Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Madubin Matasa. Shirin Madubin Matasa yakan dubiya akan harkokin matasa da kuma lamuran rayuwarsu, wanda ni Misbahu Abubakar ke gabatarwa. Tare da ni akwai baƙonmu wanda ake kira da Malam Jamilu Alhassan, wanda shine babban ma'aji na ƙungiyar keke NAPEP, wato a daidaita sahu da kuma babura a cikin garin Abuja. Malam Jamilu, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka dai, sannu malam.
Za mu so mu ji menene bambancin masu ababen hawa irin su keke NAPEP da kuma mashina da suke suhurce-suhurce musamman a ƙwaryar birni da kuma kewaye, na da da na yanzu.
Ni haifaffen garin Rigasa ne a ƙaramar hukumar Igabi a cikin garin Kaduna. Kamar yadda ya faɗa, ɓangaren keke da okada sun bambanta kamar yanayin da duniya take bambanta. A da in ka lura, ɓangaren keke da okada dukka suna da haƙƙi a cikin gwamnati ta shiga ciki lamarin, saboda matasa ya zama dole ba za su yi rayuwa ba sai da abin da za su ci. To duk abubuwa kuma wanda za a ya zamana cewa matasa suna ciki, ya kamata a ce gwamnati ta duba ta ga matsalolin da suke fuskanta. Bambancin shine rashin shigan gwamnati da ta yi biris da al'amuran, shi yasa abubuwa zai zama cewa sun canza tsakanin na da da na yanzu. Wanda da in ka duba ka gani, duk wanda ya zamana cewa zai zo zai shiga cikin wannan sana'a ta keke ko ta acaɓa, dole ne zai bi ta cikin ƙungiya, tunda ƙungiyan suna samun tallafi daga gwamnati. Gwamnati ta san da su, za ta tana kiransu seminar, suna zaunawa suna jin menene matsalolin da ake fuskanta. Yanzu ka ga misali yanayin da ake harka na ɓangaren tsaro. Akwai waɗanda ya zamana cewa za su taho daga ƙauyensu za su shigo wasu wurare ma da za su fara, za ka ga cewa ba ƙungiya. Za su zo suna aiki for their own, za su je su samu mashin ko su sami keke suna aiki. Saboda ƙungiyan gaba ɗaya gwamnatin bata ɗauke ta da mahimmanci ba, shi yasa za ka ga cewa wasu wurare ma za ka ga cewa ba ƙungiya a wurin.
To Malam Jamilu, akwai wani yunƙuri da ƙungiya ta yi na ganin cewa gwamnati ta shigo ciki wanda za ta taimaki ita kanta?
Kusan ko da yaushe cikin ƙoƙarin da ake ciki, saboda ko jiya ma abin da muka zauna da transport na sakatare na ƙungiyan na transport, jiya mun zauna da su, kuma wanda mu muka nema ma mu zauna da su saboda mu gaya musu halin da ya zama cewa matasa suke ciki. Wanda tsakani ga Allah in ka duba gani, kashi 70% matasa sukan bar wuraren da suke su canza wuri saboda rashin tsaro da kuma wuraren da suke ba sana'o'i. Kaga kaman dole harkan keke da acaɓa ya zama cewa harka ne na yanayin yanda zai zama daban da sauran sana'o'i, saboda wannan harka ne wanda zaka fara baka da ko sisi, baka da wani skill, baka koya ba, baka fara wani abu nan ba, yanzu zaka fara, gobe zaka fara samun kuɗi. Saboda shi wannan harka ɗin, duk yanda aka ce ka samu ƙarfen da zaka yi aiki da shi, aka ce aka zuba mai, shikenan kawai daga zaran ka hau hanya, fasinja ba sa tantancewa wannan sabon direba ne ko kuwa wannan tsohon direba ne, kawai daga sun ga keke akan hanya ko babur akan hanya za su tare shi.
Malam Jamilu, ka yi magana kan rashin tsaro, amma akasari za a ga cewa masu NAPEP da kuma masu ababen hawa na mashina su ne mutane suke ƙirdadin cewa suna ɗaukar mutane suna shiga wasu wurare na miyagu da su. Ta yiwu ta haka, dalilin haka ne mutane ke ɗari-ɗari da irin aikin keke NAPEP da kuma harkokin mashina.
Kamar yadda na yi magana akan matsalan tsaro, haka ne magana a matsalan rashin kulawa na gwamnati. In aka ce akwai harka na rashin tsaro, kamar na faɗa, akwai wasu wurare waɗanda ya zamana cewa ma za ka ga suna aiki ba ƙungiya. Da farko inda a ce akwai ƙungiya, ita wannan ƙungiya ɗin ita ce za ta duba ta ga cewa lalle wannan ya kamata a ce ya yi aiki, an san shi, yana da database nashi, yana da komai, an riga an ɗauka kafin a bashi dama ya fara tuƙi. To amma yanayin yadda na faɗa cewa gwamnatin ta nuna ko in kula tsakaninta da su ƙungiyoyi, shi ya sa kaga wasu ƙungiyoyin ma ba su da ƙarfin da ya zamana cewa in yaro, ko kuma a ce ma ba ƙungiyoyi gaba ɗaya. Duk inda aka ce ba ƙungiyoyi gaba ɗaya, dole ne mutane su samu wannan dama ɗin Su zo ya zama cewa sun da mutanen kirki da mutanen banza ya zama cewa suna cikin wannan harka ɗin.
To Jamilu, akwai hukumomi waɗanda suka shafi harkokin su kansu hudatayya irin taku ta transportation, wato ta zirga-zirga, kamar hukumar BIO da Road Safety da sauransu. Akwai yunƙuri da kuka yi na ganin cewa kun samu haɗe kai da su ko kuma wasu shawarwari domin cimma gaci abin da kuke so?
Eh, duk gaba ɗaya wannan kusan kodayaushe muna yawan zama da su, amma kamar yadda na faɗa shine a kodayaushe su suna ɗaukan keke da shi okadan ma akan ba wai wata sana'a ba ce, tunda suna nuna ko in kula da su. Tunda duk lokacin da kaga BIO ko ɗan sanda, shi burin shi ci zarafin ɗan keke, shine magana ta gaskiya.
Me yasa ka ce haka?
Saboda yanzu a misali, matasa dai a Najeriya suna ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo ci gaba a ƙasa gaba ɗaya. In ka duba gani kamar nan Jabi da muke ciki, 'yan keke suna aiki lafiya ƙalau kuma suna ba da gudunmawa wa al'umma wanda kowa ya riga ya sani. Sakamakon koren wannan keken da aka yi kar su bi wannan hanya ɗin, abubuwa da dama sun faru. Kamar nan ɗaki biyu, lokacin da aka kori keke, akwai lokacin da na zo na ga yaranmu sun zauna a gindin kashu, wallahi yaran nan sun fi mutum 100. Suna zaune suna ta deciding, wannan ya kawo musu shawarar banza, wannan ya kawo musu shawarar banza. Yaro ya zama dole ne sai dai ya ci. Dole ya zama yaro ya kamata a ce in ya zama na cewa an ce an daƙile harkan acaɓa ko kuma harkan mashin. So ya kamata a ce ai create ɗin wani aiki wanda zai zama cewa kamar 70% za su amfana da wannan aiki. Ya kamata a ce gwamnati ta duba ta gani a yau in har ya zama na cewa 'yan keke suna aiki, aka ce kamar mutum 500, ya kamata a ce a samo kamar mutum 300 aiki. In yau aka ce ku bar wannan aiki ɗin, sai a samu muku wanda ya fi wannan ko kuma wanda bai kai wannan ba, wanda ya zama na cewa dole za ka yi defend ɗin kanka. To amma an kore ka kuma ba a kula da kai ba, kowane hali za ka iya shiga.
Ta yi Jamilu, saboda gurɓatan matasan kan harkokin aikin keke napep ɗin da kuma baburan, shi yasa gwamnati ta yi ko in kula da su, don dalili wasu sukan shaye-shaye kan nan su fara ayyuka. Me dalilin?
To ai kamar yadda na faɗa, ita gwamnati uwa ce. Bai yiwuwa don ɗanka ya lalace ka ce ka rabu da shi. Za ka yi ƙoƙari ne ka ga yanayin yadda za ka tarrabo shi. In aka ce kana da ɗa, in aka ce ya fara shaye-shaye, yanzu a misali ni ciyaman ne kuma ciyaman ne na wani unit a wurin nan. Akwai yaran da suke zuwa, ni na tabbatar cewa suna shaye-shaye kafin ma su fara wannan sana'a ɗin. Amma saboda sun ga cewa suna samun kuɗi, suna samun wani amfana a wannan aikin da suke yi, in ka kafa musu doka ka ce ba ka so ka ga mutum ya shaye-shaye, wallahi zai daina. Ko da a ce ba a gaban ka ba ne, ya tabbatar da cewa in yana shaye-shaye akwai wanda zai zo ya gaya ma cewa na ga wane yana shaye-shaye, kuma kai za ka ɗau matakin da ya kamata. Dole ne ka ga wannan yaron ya daina.
Amma Jamilu, kun taɓa kai wannan koken a rubuce kuma da wace hukuma da wace hukuma kuma?
Mun kai wannan ba ma abu nan, especially gidajen rediyo da dama sukan kira mu mu zo mu wannan program ɗin da dama. Kuma kamar yadda na faɗa, ita kanta gwamnatin wani lokaci in mu muka nemi mu zauna da su, mukan gaya musu ita su matasa ya zama dole ba komai za ka dinga hattaran matashi ba. Don in ka ce za ka dinga hattaran matashi, abin da baka tunani na matsalan tsaro ɗin nan shine zai faɗa a ciki tsakani da Allah.
Gwamnati tana amfani da rubutu. A ina ne kuka kai a rubuce cewa ga yanayin ku ga kuma ƙudurin ku?
Ai in aka ce ƙungiya, ko da a ce ta rubuta ko bata rubuta ba, gwamnati ta sani cewa ita ce wanda ta fi kusa da matasa. Ita gwamnatin a matsayinta ta uwa, ita ma ya kamata a ce tana duba ƙungiya ta tambaye ta wani role kuke bugawa, wani abu kuke bugawa a cikin yaran da ya zama cewa kuna shugabanta, menene amfanin ku, sannan menene rashin amfanin ku. Ya kamata a dinga tantance in ƙungiyan bai kamata a ce ta zama ƙungiya ba ma, ya kamata a ce gwamnati ta ɗau mataki a kai. Ni ina ganin cewa in har ina da yaro, bai zai yiwu ya zama cewa in ji labarin cewa a ce ga yaro na can wuri kaza ba. Ni ya kamata in ba da labarin cewa na ga yaro na a wuri kaza. To amma in ka nuna cewa ka saki yaron ka baka damu da shi ba, dole duk result ɗin da ka gani kai ka ja. Wannan shine magana ta gaskiya.
Da yawan jihohin Najeriya sukan amfana da su ƙungiyoyin masu keke napep, kuma sukan anshi ƙudurin wasu, wato masu suhurce-suhurce musamman kan mashin da keke napep. Me yasa Abuja gwamnati ba ta yi ba?
Ko da yaushe abin da suke nuna kenan, Abuja keke da mashin ba sa cikin action plan, cikin tsarin Abuja.
Tsarin.
To duk wuraren ma dai da muke abun nan duka wurare ne waɗanda ya zama da cewa muna yin shi a bisa kaman alfarma, a bisa alfarma. To in ka duba ka gani a irin Halayen da ake shiga a ciki, shi yasa ita gwamnatin take nuna wani ko in kula a tsakani. To amma ita ƙungiya tana yin iya yanda ya kamata ta yi, ta yanayin yanda ta ga cewa ta yi control ɗin yaran suna bin yanda ya kamata.
To a nan menene kokenku ko ƙudurinku ga ita gwamnati?
Babban kokenmu shine gwamnati ya kamata a ce ta duba da idon basira ta ga halin da matasa suke ciki. In ya zamana cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka, in ya zamana cewa a yau za a ce an dakatar da keke ko za a dakatar da mashin, ya kamata a ga me ya kamata a yi wa matasa ta yanayin yanda za su zama mutanen kirki, ba za su zama mutanen banza ba. Mu a kodayaushe burin bai zamana cewa gwamnati ta jawo matasa. In mutum yana aikin keke, gwamnati ta ce yau ba ta so mutum ya samu aikin keke, ya aikin keke na. Akwai waɗanda suka yi karatu da dama. Ni yanzu a misali ni shugaban su ne na keke da mashin, amma ba wanda zai gani ya ce ni ina shaye-shaye. Kuma irinmu suna da yawa. Duka gaba ɗaya cabinet ɗina yanzu in ka je waɗanda ya zama cewa ɓangaren da nake shugabanta, zan iya maka rantsuwa ba ka iya samun mutanen da suka wuce mutum biyar ba waɗanda suke shaye-shaye. To amma kuma muna da population na waɗanda nake abin nan a ɓangare ɗaya kaɗai, waɗanda mutanen da ba su ƙasa da 300 ba. Saboda wasu sun zo sun fara shaye-shayen, amma da ka zo kana nuna musu cewa wannan aikin da kake yi in dai ba ka daina shaye-shayen ba, ba za ka yi wannan aikin ba. Ina kake gani in gwamnati ta taimaka ta shiga cikin lamarin? Ni ina tunanin cewa gaba ɗaya duk harkan da kaga an ce mutum ya zama ɓata gari, to ina tunanin cewa kawai sai dai in gwamnati bata taimaka a wannan ɓangaren ba. Amma in gwamnati ta taimaka, akwai hanyoyi na siyasa da za a dinga shiga, duk wanda yake cikin za a iya dawo da shi mutumin kirki.
To ba wani taimako ko wani alfana da kuke amfanan ma gwamnati ne?
Muna amfanawa da gwamnati.
Kamar wurin me?
Kamar ɓangaren revenue, muna biyan haraji. Duk inda keke ko mashin yake aiki, in ka duba gani irin sassa na Abuja, ko da a ce can gefe ne, daidai Buwari, in ka duba ya gani da nan Jabi, ɗan wuraren da mashin yake duka gaba ɗaya akwai revenue da ake saya, ticket da ake saya na gwamnati, wanda kuma na tabbatar da cewa na asusun gwamnati yake zuwa.
To ma Jamilu, kana da tabbacin wa'annan kuɗaɗen da kuke badawa na revenue suna zuwa hannun gwamnati ko kuma aljihun gwamnati?
Ina da wannan tabbacin, tunda ticket ɗin da muke saya area council ne, kuma kowa ya san ina menene area council a hukumance. Muna zuwa su za mu je mu siyo ticket ɗin, mu zo a saida wa asalin direbobin keke. Kowane direba zai zo ya tabbatar ya siya. In ma bai siya ba, suna da task force ɗin da suke mobilizing su zo su tare bakin titi, a zo a duba a gani ka siya ko baka siya ba. Kuma ni ina da tabbacin cewa ba yanda za a yi ka zo ka tsaya a tsakiyar titi kana sai da ticket a ce gwamnati ba ta amfana da shi kuma ta bakka.
To duba da yanda aka yi ko in kula da yanayin rayuwar 'yan keke napep da kuma 'yan mashina, menene ƙungiya ta tanadar masu wa'annan 'yan ƙungiya?
Wannan shine dalili. To ƙungiya dai kamar yadda muka sani, ita ƙungiya ai ba ta da kuɗaɗen da za ta ce ita za ta ɗau nauyin matasa. Amma dai kowa ya riga ya sani ƙungiya in har ƙoƙarin da take yi, takan je ta samu mutanen da suke zamana cewa suna da hannu da shuni, sukan sai babura ko sukan sai keke su ɗauka su ba matasa waɗanda suke amfana. Don ni akwai waɗanda suka sai babura, suka sai keke napep waɗanda ni na ba da, kuma yanzu sun zama nasu, kuma sun amfana, iyalansu ma sun amfana da su. Shine wannan aikin da ƙungiya take, takan je ta samu wanda yake da hannu da shuni wanda zai siya a ɗauka ba matasa. Wannan shine abin da ƙungiya take ƙoƙarin kuma take yi akan matasa.
To mun gode ƙwarai da gaske Jamilu Alhassan, babban ma'aji na ƙungiyar keke napep a wato birnin Abuja a Najeriya. Masu kallon mu duka-duka ana gwada mana lokaci yayi halinsa, a nan za mu dasa aya a wannan shiri. Masu kallon mu, za mu haɗa ku da Hajiya Aisha da kuma Salisu Gadas domin ci gaba da barka da safiya.